Shi sa kullum muke faɗa, muke cewa magana da muke cewa ba sulhu za a yi ta'adda ba, ya kasu za a yi. Ba wai ko kana zargin ana ba wani kuɗi ba ne, ina ruwan ka ba kuɗi in ma an bashi, ba wannan ba ne. Mu a ɗaga duk kuɗin Najeriya ba a ba wasu, amma dan ana buɗe wannan abin a daina, saboda wannan abin cin zarafi ne, ba wai kisan ne damuwa ba. Mala a ringa zina da matan mutane, ƙarti biyu, uku, huɗu, biyar zo su kwanta da mace, kuma saboda tsabagen wulaƙanci a gaban 'ya'yanta, a cire mata brassiere a gaban 'ya'yanta, wani ƙato zai kwanta da ita a gaban 'ya'yanta. Tsakani da Allah, wannan duk wanda zai iya ɗaukar wannan, dan Allah akwai alamar humanity, akwai ɗan adantaka a cikin rayuwarsa. Wallahi da wannan iskancin wanda duk mu mutu Allah wacce aka yi wa uwar wani ce, yayar wani ce, ƴar wani ce, ka sawwara a ranka a ce mahaifiyarka ce, ko yayarka ce, ko ƙanwarka ce, ko ƴarka ce, ko wata mace ce da ke da alaƙar jini da kai aka yi mata wannan, ka sawwara a cikin ranka, dan Allah ya zaka ji? Ka sawwara ya zaka ji? Kuma kuna tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar wannan abin a ringa yaudarar mutane? Wallahi da na ga ana cewa an yi sulhu an karɓo wasu mutane, har na fara tunanin cewa to waɗannan in dai sun dawwama haka, to a iya sulhun nan a ɗan iya karkata zuwa gare shi. Kawai sai na ga mutane sun fito, wannan ya ce shi ya rubuta sunayen mutane 10, kuma su ne suka kai kuɗin su miliyan 2 2. Ku kun zo kun ce sulhu, su kuma dangin mata sun ce sun ba, dangin yara sun ce sun ba da miliyan 2 2. Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah, za mu mutu fa, za mu mutu yau ɗin nan, za mu iya mutuwa yau ɗin nan fa, za mu iya mutuwa. Kuma wallahi da gaske ne waɗannan sun fi ƙarfin sojojin Najeriya da duk security da muke da su, sai mu ci a sulhu. Amma an fi ƙarfin su nesa ba kusa ba, an fi ƙarfin su. Ko talaka in za a ba su equipment, in za a ba su abu kayan aiki cikakku, sun fi ƙarfin mutanen. Don wallahi da sun fi ƙarfin mu a rashin imanin su da rashin tausayin su, da yanzu sun zo sun ƙarar da mu. Kuma Sayyidina Umar mutum ɗaya fi mutane bakwai suka kashe. Sayyidina Umar duka ya kashe su. Aka ce da Sayyidina Umar, abin da Allah ya ce shine wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, ba anna an-nafsa bil anfus ba. Umar ya ce law tamala ahlu Sana'a ala qatl hadha ar-rajul la qataltuhum jami'an. Yace da mutanen garin Sana'a za su haɗa kan kashe wannan bawan Allah, ya ce wallahi duka sai na kashe su. Shine malaman fiqh suke cewa yuqtalul jama'atu bil wahidi, ana kashe jama'a dan sun kashe mutum ɗaya. Masallacin nan da za mu haɗa baki mu kashe mutum ɗaya, duka sai an kashe mu. To nan fa mutum ɗaya ne ya tara mutane 50 ko wani abu kamar haka, ya karɓi kuɗin su miliyan 50, ya ringa yanka su, yana ba ɗan uwansu suna yanka su, in baka yanka ba a yanka ka. To wannan shi kaɗai ya kashe rayuka, kuma sai a ce wai a je a sulhu da shi. Kaga nan gaba duk wanda yake ganin ya rasa sana'a, to da ƙarshe sai ya fara ta'addanci, sai a kira shi a sulhu da shi, a bashi kuɗi, a ce wanda ya kashe kuma ya kashe banza. Dan Allah, common sense ma zai yadda da wannan? Hankali da ɗan adam zai yadda da wannan? Kuma sai a samu wasu malamai zai wai akwai wasu malamai za su sa a muku bore. Ai daga ran da kuka cire subsidy, tun daga ranar talaka suke jin haushin. Tun daga ran da kuka cire subsidy, daga ranar suke jin haushin. Mun za ku gyara, ku gyara. Mu gaskiya muke gaya muku, ba za mu yaudare ku ba. Muna gaya muku gaskiyar da in kuka gyara kuka je gaban Allah za ku fita lami lafiya. Ba muna gaya muku maganar da in kun je gaban Allah kuma Allah zai kama ku da zunubi ba. Ba ma san haka, so muke ku shiga aljanna. Amma ku yi abin da ya kamata. Dan Allah, ku yi abin da ya kamata. In kun yi abin da ya kamata, ku shekara 1000 ma kuna mulki, mu ba abin da ya shafe mu. Mu ba wa buƙatar mulki. Wannan mumbarin mu sa Qur'ani maganar Allah, mu karanta shi, mu fassara, jama'a su ji saƙon Allah, wallahi ya fi mana komai a duniya, ya fi mana komai. Amma dai dole a gyara. In ko ba a gyara ba, za mu yi magana. Kuma ba wanda zai zo ya ce mana wai hasada muke. Ita kanta gwamnatin da mu aka dora ta, ba nan ba da sai ce ka tambayi minista wane, ka tambayi minista wane, ka tambayi wane wane, lokacin da suke so su samu sun zo har gidajen mu ko ba su zo ba? Mun goya musu baya ko mun goya musu baya ba? Yanzu ga mun zo muna magana akan gaskiya, aksarin wanda suke zakewa fa su fa ya uku suka yi ma. Amma mu da muka kawo ku muna gaya mu gaskiya, ko ba za ku yadda ba? Wallahi ba mu buƙatar ko sisi, amma a tsayar da insecurity a Zamfara da Katsina Da Sokoto da Jos da ko ina ne, mutane su ringa yawo lami lafiya kalau, abin mutane su noma su samu abinci, shikenan abin da muke buƙata. Kuɗi kuma a riƙe, ba ma buƙata. Kuma Allah ya raba mana daidai namu, ya ba mu akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. To shine ma'anar kalla la wazar ila rabbika yawma idhinil mustaqar, zuwa ga Ubangijinka matabbata take. Ma'ana ba wanda zai kuɓuta a ranar alkiyama, kowa zai tafi zuwa gurin wa? Zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mala ya ce ma'anar ila rabbika yawma idhinil mustaqar, ma'anar ta shine istaqarra ahlul jannati fil janna wa ahlun nari fil nar. Yan aljanna sun tabbata a aljanna a wannan rana, Allah ya sa muna ciki. Yan wuta sun tabbata a wuta. Da haka fa'ila Allah wahdahu al-muntaha wal masir, tukewa da makoma duka tana gurin Allah. Idan mun kalli wannan aya, Imam al-Qurtubi yayi magana akan kalla la wadara ila rabbika yawma idin al-mustaqar. Ka karanta ne bawon insan? To karanta mana ita kadai.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a ba wa ɗan adam labari a ranar alkiyama na daga abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar. Na daga abin da ɗan adam ya gabatar, to Allah maɗaukin sarki zai ba wa ɗan adam labari a wannan rana cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Malam ya ce za a bashi labari, yukhbaru bi jami'i amalihi qadimiha wa haditha, za a bashi dukkan labaran ayyukansa na da da na yanzu, awwaliha wa akhiriha, na farko da na ƙarshe, sagiriha wa kabiriha, wato babba da ƙarami. Kamar yadda Allah ya ce wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Sun samu abin da suka aikata a halarce, Ubangiji ka ba zai zalunci kowa ba. To idan mun kalli Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa na Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, Imam al-Qurtubi yayi magana akan me ake nufi da bima qaddama wa akhar. To sai zan ce cewa za a bashi labarin abin da yayi na da'a da abin da yayi na zunubi. Sannan ma za a ba dan adam labarin abin da ya aikata, ma'ana ya bari kuma aka ci gaba da moruwarsa, kamar makaranta, kamar ilimi, kamar duk wani abu na alkhairi, tarbiyya ga yaranka, to duk za a ba dan adam wannan labari. Akan wannan ma'anar Imam Qurtubi a cikin tafsirinsa sai kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Sunan Ibn Majah. Albani ya hassana hadisin a cikin littafin Irwa'ul Ghalil, cewa iya daga cikin abin da za a sadar da mumini da shi a ranar alkiyama na aikinsa da kyawawan aiki bayan mutuwarsa shine ilimin da ya yada, ya koyi ilimi ya yada. To wannan yada da kai, wanda ya aiki da shi za a baka lada. Ko ka bar ɗa na gari da yake ayyukan alkhairi, ko kuma kana da littattafai ko Qur'ani ka bar shi aka ci gaba da mora, ko ka gina masallaci, ko ka gina gidan baƙi, ko ka samar da ƙorama ko rijiyar da mutane za su ringa shan ruwa, ko ka bayar da wata sadaka a lokacin da kake raye kake lafiya, to wannan ladansa zai ringa bibiyar. Muna gane shine yunabbu insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. Idan muka lura hadisin kuma ya ce abubuwa guda bakwai ladan su yana gudana ga bawa bayan ya mutu alhali yana kabari: sanar da ilimi, samar da ruwan sha ta hanyar korama ko ta hanyar rijiya, ko ka dasa wata bishiya ko dabino, ko ka gina masallaci, ko ka gadar da alqur'ani ko littafi, ko ka bar ɗa na ƙwarai da zai ringa nema ma gafara. In dai za ka yi wannan, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma zai ci gaba da baka lada. Me yake nufi? Mu ci gaba da yin abubuwa irin wannan. Muna gane ha? Idan mun kalli hadisin da ke cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa man sanna fil islam sunnatan hasana, wanda ya samar da wata hanya a musulunci, kyakkyawar hanya, falahu ajruha, Allah zai bashi ladanta, wa ajru man amila biha ba'da, da kuma wato da kuma ladan wanda ya aiki da wannan hanya bayan sa. Misali, ka kafa ƙungiyar taimakon marayu, za a baka ladan kafawar, kuma duk wanda ya zo ya taimaka in an bashi lada, kai ma sai an baka, ba tare da an tauye shi wancan ladansa ba. Haka kuma in ka kawo mummunan abu cikin al'umma, ka koyar da shaye-shaye, ka koyar da daba, ka koyar da rashin mutunci, to kai ma to za a baka zunubin kawowar da kuma zunubin duk wanda ya aiki ba tare da an tauye zunubin wancan ba. To da haka ɗan adam in zai gabatar da abu, to ya gabatar da abin da zai zanto cewa ya taimake shi a rayuwarsa.
Shine yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Za a ba wa dan adam, yukhbaru al-insanu yawma al-qiyamati bima amila qabla mauti. Za a ba wa dan adam labarin abin da ya aikata kafin mutuwarsa, wa bima sanna, da kuma abin da ya haifar a cikin al'umma, da kuma duk wanda ya aiki a bayansa. Ma'ana abin da kai Allah zai baka lada, abin da ka bari ake mora wanda yake na samun lada ne, sadaka ce jariya, to shi ma wannan zaka ringa samun lada. Shi yasa a wancan hadisi kaga cewa ai in dan adam ya rasu ai ya daina samun lada, ko dai sadaka jariya ko ilimi ko ibada na gari. To nan wannan aya tana nufin abin da ka gabatar za a baka ladansa, haka abin da ka jinkirtar ma za a baka ladansa. Me wannan ma da ke nufi? Ma'ana abin da ka gabatar ka tafi da shi lahira, da abin da ka jinkirta kuma yana nan ana mura bayan ka mutu. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu kuma suka fassara abin da ka gabatar na alkhairi da kuma da ka jinkirtar na sharri. Abin da ka aikata na alkhairi ko na sharri duka za a yi masa sakamako a ciki. To kuma dai wannan menene abin da yake kira mu shine mu ayyukan alkhairi, sai Allah madaukin sarki ya kasance tare da mu. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasu.